Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A cikin wannan shirin za ku ji yadda takaddama ta faru a tsakanin Sheikh Bello Yabo da kuma masu yin luwaɗi, waɗanda ba sa tsoron su haɗu da Allah a gobe ƙiyama, waɗanda ba sa ƙaunar rahamar Allah, waɗanda rahamar Allah ya yi nesa da su, ba sa kuma tsoron azabar da za su haɗu da shi a cikin ƙabarinsu. Aiki na alfahasha, ayyukan tir, subhanallah. Abin da ya faru a tsakaninsu za ku ji da izinin. Idan wannan shine farkon ziyaranka a wannan channel na Darul Furqan TV, ka sauka kasan bidiyon, zaka ga subscribe da jar alamar rubutu, ka danna mana. Bayan ka danna, sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, domin hakan shi zai baka daman samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Ga sanarwa muhimmiya: muƙabalar tsakanin Abdul Jabbar Nasiru Kabara da malaman Kano yana dab da zuwa, domin an kammala komai da komai. Idan kana so ka kalli wannan muƙabalar kai tsaye a wannan channel na Darul Furqan TV, to ka danna mana subscribe, ka sauka ƙasan bidiyon, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, domin hakan shi zai baka daman samun wannan shirin kai tsaye. Sannan idan shirin ya burge ka, to don Allah ka danna mana liking, ka danna mana liking, ka danna mana liking. Hakan shi zai sa mutane da dama su kalli wannan shirin.
Taɓa ku in mi zai faruwa sai dai ya faru. Mun ƙi barin wa'azin luwaɗi. To ga ta nan, dangi jiya sun yi zanga-zanga. Su ko shekaran jiya an hakan mu wani ya lalata yaro. Ya lalata yaro. Wanda ya kan musu ya zo ya faɗi, shi kenan sai ya ta ya ƙara ta, sai an ka kira wancan da ya kama su an ka tsare. Jiya sun ka yi zanga-zanga, dole an ka sakai. Kaga abu ya fara ɓaci ko bai fara ɓaci ba? To dama abinda muka gudun a kai kenan. Mutane sun farga. Wa ka yadda a lalata mai ɗa? Nan cikin Gawon Nama, cikin Sakkwato nan, Gawon Nama ga ta nan tamu. An ka kama almajiri mai aiki gida da ɗanɗan mai gidan. Ban faɗa muku ba? An ka fara bugun almajiri, ya ce to ai uban yaron shi ya koya mini. Kuma ba ni ɗaya yawa ba, sai ya lissafa yara 'ya'yan makwabta, ba wanda ya kai shekarun balaga cikin yaran nan. Almajiri duk ya lissafa, ya ce mai gidan nan nashi uban yaron ga duk ya lalata waɗanga yara. An ka taro yaran duk sun ka faɗi cewa eh, nama gasasshe, wai wata games ya sau da Makka ya kawo gida nai, ita yake kiran yara ana games, yana sai musu gasasshen nama, yana ba su kuɗi na ya lalata 'ya'yan mutane, 'ya'yan makwabta. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Wa'adda wannan suna. Na rinci da Allah da ya shaya min a wazo, duk mutumin da ya lalata min ɗan, na rinci da Allah sai na kasai. Billahi allazi la ilaha illa huwa, a ce min ga wane nan tare da ɗanka yake, na rinci da Allah kwana ne sun ƙare. In ni kashe shi, in an iya ajefa ni sama kai in kuma shi a ƙasa. Ya mutane ka zana suna lalata 'ya'yan mutane suna cewa ƙyale su? To ku ƙyale su lalata muku 'ya'ya. Wai yanzu ba masu laifi adda, wai masu cewa a bar laifi su adda laifi. To mun yadda mun yi laifin, a kashe mu. Mun ce a bar luwaɗi. Kun ji? Don haka ku buɗe baki su lalata muku 'ya'ya, ku ƙyale su tunda tsoron su akai. To mu tafi. Don haka yanzu mutanen Yabo sun tabbata akwai 'yan luwaɗi Yabo ko babu? Ba ku ni tambaya ba, su 'yan ahli sunnan nan na Yabo na ce Bello Yabo ƙarya ya kai. Yanzu masu gyammun banza na Yabo, akwai 'yan luwaɗi Yabo garin ku ko babu su? Ku zo ku faɗi. Akwai 'yan luwaɗi Yabo ko babu? Bello Yabo ya yi ƙarya ko ku da ya ƙarya? Munafukan Allah masu gyammun banza. To ga 'yan luwaɗi na ana kamowa. Ko in kuna iya a tai a canza magana a ce wa'azi sun kai an kamo su. Kamar yadda ake ƙoƙarin kama Bello Yabo don yayi wa'azi. Ko kan min dai yanzu bai cewa ya kamin don ya kamin da yaro ko? Mini wa'azi akwai ban kunya a ce an kama Bello an kai shi lahira don yayi wa'azi? Wallahi ni to me is a pleasure. Ban taɓa kwana da fargaban akan min ba, ni kamun Allah ne ka gudu, Allah ne ka gudu in saba ma. In bancin Allah, wallahi duk wanda ya kwana duniya ban gudu in saba mai. Hushin Allah nake gudu, duk wanda a duniya ya hushi da ni, in dai ina tare da Allah, wallahi ban damu ba. To amma ga sunan, ga ƴan uwanku nan an kamo mutane Yabo sun yi lewaɗi, ƙananan yara sun ka lalata. Faɗi ko hakku kun ji kunya. Duk wanda ai Yabo ya ji kunya, har liman gashi nan ya ji kunya.
Bello Yabo ɗaya bai ji kunya ba, duk wanda ya kwana Yabo ya ji kunya. Ga 'yan liwaɗi na an kamo garin ku, an kawo Sakkwato. In an iya a amshe su yau, amma dai an kamo su ko ba a kamo su ba? Duniya ta jiya ko bata jiya ba? Allah ya ji kan Abu Dan Maliki, wani almajiri na ne, ƙane na ne, kuma almajiri na yana na Yabo. Ko da ni gama Bulugul Marami, ina buɗe Facebook sai ni ga Abu Dan Maliki ya posting. Ni ce Allah shi ma albarka, Bello Yabo kenan. Duk duniyar gaba mai iya kashe Bello Yabo. Damisa ta kun riga kun yi sake, mafarauta ta yi 'ya'ya. Abu Dan Maliki ya watsa, Abu Dan Maliki ce ba dan Yabo na ba shi ko jikan mo yau sarkin Kabi ya mutu, Abu Dan Maliki na iya hawan kujerar nan. To Abu Dan Maliki ya rubuta ga Facebook, ya ce an yi abin kunya Yabo. Ce shi ko Abu Dan Maliki ba dan Yabo ba ne. Ya ce an yi abin kunya, ya ce shi wallahi kullum yana kwana cikin tunanin wai ƙaƙa namiji ka iya saduwa da namiji. Yau ga ta ta faru garin su, ga mutane suna faɗi da bakunan su sun yi. Guda nawa kawwa yaron ga? Ka ya ce na ya mai sau uku. Wancan ya ce na ya mai sau biyar. Wancan ya ce sau guda ni, wallahi wallahi sau guda. Yaro ya ce a sau uku ka, ya ce wallahi sau guda ni. Yayi ko bai yi ba? Yayi. Abu Dan Malik ya ce shi wallahi bai, wato hankali ne kullun da tunani ya kwana kaka namiji ka iya takin namiji. Sai ya bisa kunne ne gaba gare shi ga yaro na gardama da mutum. Yaro ya ce uku kai yi min, shi ko ya ce a wallahi sau guda ɗaya yayi. Kaga ya dai da yayi. To faɗi kuma wace shaida aka nema bayan ga confessional statement sun haɗi sun yi. Don haka yanzu in an iya a sake su, mun san hukuma tasu ce. Amma dai kunya ta duniya da ya kahin ta lahira an yi ta ko ba a yi ta ba? Mutane Yabo sun ji kunya, ga 'yan uwansu nan an kamo da luɗu. Duk Yabo yau mutum guda ɗaya abba ya ji kunya ba, shi Bello Yabo. Kun ga yadda Allah hadda kai ko? To liman ya ce hadda shi. Don haka kuma a koma ƙaryatawa. Haka waraddallahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafallahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyyan aziza. Hadda wani cewa ya in ni zo Yabo sai an yi min duka, nace Yabo haka ce, yace ni Yabo, nace billahi allazi la ilaha illa huwa, ko sata ne ni ta Yabo bani buguwa, ko kashin kai ne ni ta Yabo bani buguwa. Yabo kam wa wani shege anna wai ai wallahi mutane Yabo sun ce sai sun bashi kashi in ya zo. Nice halacce ma an kai ubana zuwa ya Yabo. To ka gani, don haka yanzu a huta da yawa agai a to inda Bello Yabo in haɗi, Allah ya tona musu asiri ko sun ga nan ma idon su, ga ɗiyansu nan an lalata. Abinda Bello Yabo kawa faɗa kenan, a bari a tashi tsaye a yi faɗa. Wuta ce ta kama gidan makwabcinka ya kai bawan Allah, sai ka ce a ni ba gidana bane, babu ruwana da gidan makwabcinka, sai ina? Sai gidanka. Don haka wajibi ne ka ci ku bokiti da ruwa a zo wutan nan ta gidan makwabcinka a kashe ta don kar ta kai gidanka. Abinda nake nuna wa mutane kenan. Amma an ce tashin hankali nake son kawo don ina cewa a bar liwaɗi. In dai maganar liwaɗi ka kawo tashin hankali, Allah shi kawo shi. Ba mu barin magana cewa a bar liwaɗi. Liwaɗi kan Allah ya haramta shi, ba Bello Yabo ba. Don haka liwaɗi, duk mai liwaɗi Allah ya ɗebe mai albarka, mu ma mun tsine mai albarka. Sannan manzon Allah yawa mai luwaɗi hukuncin kisa, iyakar Bello Yabo sakatarin manzon Allah. Ni karantawa kawai ni ban tsoron wallahi a kire da Abu Dawuda na nan. Manzon Allah ya ce man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi Lutin faqatulul fa'ila wal maf'ula bihi. Duk wanda kun ka samu yana aiki irin na mutanen Lutu, ku kashe wanda yayi da wanda an kawa. Hukuncin manzon Allah dai, ba hukuncin Bello Yabo ba. In faɗa za ka yi, kai faɗa da manzon Allah, ba da Bello Yabo ba. In tashin hankali ne, manzon Allah ya kawo shi, ba Bello Yabo ya kawo shi ba. Muna roƙo Allah ya shiryar da mu. Sannan ya Allah, muna nan muna addu'a ba mu bari ba. Ya Allah, wasu ne sun ka ɗaure ma liwaɗi gindi cikin jihar Sokoto. Allah ka hi mu sanin ko su wane ne. Allah mun kai ƙarar su gare ka. Allah ka karya mana su. Duk wanda adda hannu ga watsuwar liwaɗi cikin jihar Sokoto, ko wane ne ko ɗan wane ne, Allah ka karya shi. Duk wanda adda hannu ga watsuwar liwaɗi, Allah ka karya shi. Duk wanda adda hannu ga ɗaure ma 'yan liwaɗi gindi, Allah ka karya shi. Allah ka wulakanta shi. Allah ka ƙasƙanta shi. Allah ka kunyata shi. Allah ka ɗebe mai albarka. Duk wata zuga ta 'yan liwaɗi, muna roƙon Allah yadda ka kunyata 'yan liwaɗin Yabo, Allah ka kunyata su haka nan. Duk wanda ke ganin shawa ɗa namiji, shawa ta saduwa, Allah ka kunyata shi duniya, ka kunyata shi gobe kiyama. Allah ka haɗa su wuri guda, ka saukar da bala'i a kansu. To sama ta faɗo.
Babu taharimi tashabbuhin rijali bin nisa'i. Kusan Bello Yabo ya san yanzu shine komanda na haɗa da 'yan luwaɗi ko? Duk abin da za a wa Bello Yabo don ya ce a bar luwaɗi ne. To shiri nake kwan raga min kada Allah shi raga mai. In dai akan wa'azi ne, wallahi ba ni bari. In dai akan wa'azi ne, in yi tuntuɓe da ayar Qur'ani ka ce in ƙetare ta, wallahi ban da ƙafa ƙetare ta, sai na shura. Wallahi sai na faɗi kuma in yi bayani. Wannan dubara ta rage ga mai hawan kura babu takunkumi. Ya rage gare ka yanzu, ba na ragare gare ka, in ka iya ka jefa Bello sama, kai ya koma saukowa ƙasa, ko ka gina rame ka cika shi da wuta ka sa Bello ciki nai, ko ka samu kwalbar turare ka tsatsaga Bello, ko ka yanke shi, ko ka mai sai cikin cikin uwatai. Ya rage gare ka. Na faɗi kuma in na faɗi ba ta komowa. Yawwa. 'Yan luwaɗi annan suna watsa an kama Bello Yabo. Ya don Allah duk mai faɗin magana da Bello Yabo ka faɗi yana tsoron kamu? Ha? Na sha faɗi ni ce ku da kun ka saba ma Allah, ku da Allah zai kama ba ku ji tsoron kamun Allah ba, nika tsoron kamun ɗan Daudu. Ɗan Daudu nika tsoron kamu ne, ɗan Daudu. Kamun ɗan Daudu nika tsoro. Wanda ka tahiya yana warin kashi, nika tsoron kamu ne, ɗan Daudun mi. Babu taharimi tashabbuhin rijali bin nisa'i. Babi mai bayani game da kamanceceniyar, wato kamanceceniyar maza da mata. Maza su yi kama irin ta mata. Wa tashabbuhin nisa'i bin rijali, da kuma kamanceceniyar mata da maza, mata su yi kama irin ta maza. Fi libasin, daɗa ga sutura ne, wa harakatin, da motsin jiki, wa gairi zalika, da wani wannan, kamar ga magana. Namiji ya yi magana irin ta mata, ko mace ta yi magana kamar ƙato. Shari'a ta haramta haka nan. Namiji ya sanya sutura wadda kowa ya san wannan suturar mata kawai ke sa ta, keɓantacce sutura ce ta mata. To namiji ya sanya ta, ya ja ma kai ne la'ana Allah. Haka mace ta sanya sutura wanda kowa ya san wannan suturar ta keɓanta ga maza, namiji ɗaya ka sa wannan suturar. To mace ta sa irin ta, ta jawo ma kanta la'ana daga Allah, an hana. Ko ko tafiya irin yadda mun sani ai yadda namiji ka tafiya daban, yadda mata ka tafiya daban ko? Namiji ya zo yana tiya yana kiɗin ɗuwawu. Wai kun san jama'a yanzu mata har siffa suka wa ɗuwawunsu? Kun san siffa? Maza, maza me siffa? Lalle, irin zanen nan na lalle da mata ke yi ga hannuwa da ƙafafu. To yanzu har ga ɗuwawu maza ke siffa, kun san da haka nan? To maza na siffa yanzu, don ku san abu ya lalace. Kuma sun aka su Bello Yabo su kama bakin su gunɗe, naki gunɗe baki na. Dan nan yara matasa ka tashi su tahi Nijar su shawo hakin maye su dawo. Wa an ka sani da shi hakin maye? Mata. To mu mun faɗi ko ga mata hakin maye haram ne. Yana cikin tiwala, cikin hadisin ɗan Mas'udu. Tiwala, abinda zai soye mace zuwa ga mijinta, hakin maye yana ciki ko baya ciki? Don haka mu gare mu ko ga mata hakin maye haram ne. To yau yara matasa ka zuwa suna shawo hakin maye. Wayan tutu, najasa, ha hakin maye aka sha mai tutun wane ya hina wane, ai wane ya hi daɗi. Jarka ce, akwai jarka, akwai galan. Kuma cikin Sokoto aka wannan fa, ban barin faɗi fa, cikin Sokoto aka wannan. Ni sun ni kai a kire ni a ce shin kai suwa na ka yi? An ka ki tambaya ta suwa na ka yi a ganin ba faɗi ba. In kawo dalili. Ha? Yau to ga ni Allah ya hutashe mu. Yanzu akwai mai koma tambaya ta jihar Sokoto wa ka yi? Mutane ya buga suna an kamo. Kware an kamo. To, Kware an kamo. Kowane gari yanzu babu police station ta jihar Sokoto da ba su da kes ɗin luwaɗi. Babu ofishin civil defense cikin jihar Sokoto da ba a kai kes ɗin luwaɗi ba. Don haka luwaɗi ai yau ta wuce rufa-rufa, ba ku tuha ma kanku asiri ba, Allah bai tuha muku ba. Don ku bar ganin laihin Bello Yabo. Bello Yabo ba shi ya kar zomon ba, rataya aka bani. Manzo Allah ya bani rataya, manzo Allah shi ya kashe zomon. Shi ya haramta luwaɗi, shi ya sa hukuncin kisa ga mai luwaɗi. Bello Yabo karantawa kawai yayi. Me laihin Bello Yabo? In faɗa za ka yi, in faɗa da manzon Allah.
To Allah ya shiryar da mu. To wannan babin namu kenan, babi mai bayani game da haramcin kamantuwan maza da mata, maza su yi kama da mata, da kuma kamantuwar mata da maza fi libasin, ga sutura, wa harakatin, da motsin jiki, wa gairi zalika, da wannan wannan. Yanzu sai ka ga yaro, akwai wasu da ganin su sun ma koma mata, ɗuwayyunsu rawa suka yadda kasan ɗuwayyun mata na rawa, wallahi haka suka yi. Allah ya canza halittar su, ya maishe ta mata. Kuma in ka bincika sai ka iska ma darakta na wani wuri. Kaskantaccen banza. To da kai darakta mi ka wani? Da an ka hauka an kai ma darakta, mi ka wani to? Ah! Komawa baya kawai. To ga su Bello Yabo nan su ci da daɗi su sha da daɗi, su ko liwaɗi sun ka yi? To ba su ishe ka aya ba na nuna cewa Allah shi ke bayarwa? Amma ka taya kaskanta kanka, uwarka ta san karuwa hake, matarka ta san karuwa hake, ɗan cikinka ya san karuwa hake, surukinka ya san karuwa kake, ƴan uwanka duk sun san karuwa hake, ga abin da inda wani kake zuwa kai kwanan gida a ba kuɗi. Kai, waɗanga sun ci miyagun kuɗi wallahi, kuɗin tutu. Kuɗin wasu kuɗin tutu ne, kuɗin najasa. Babu lafiya, babu mutunci, babu imani, babu, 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 komi babu. Illa ɗiba albarka. Namiji mallan ga sanda guda ƙatanya ka te ka taushe ta ka duka ma wani, wai wani zai kwana da kai, don Allah ya ɗebe ma albarka. Kana da sanda yana da. Akwai wani da wani ya kira nan garin ga, wani babba ya kire shi, sai ya ce ga abin da ya kaso ga gare shi, sai ya ce, "Ran kai ni dama sana'a ta kenan." Ya ce, "A'a." Ya ce, "Dama ni sana'a ta kenan." Ya ce, "To." Shi kenan sai yaron ga ya sonce wando, ya ce, "To amma ni zan farawa." Yaron ga ya sonce wando, ya ce, "To ran kai ɗe, bismillah." Ya ce, "Ni zan farawa." Ya ce, "A kai ko ana cin babba, ana cin babba." A ƙarami, a ƙarami.
Amin. Allah ya biya.
Allah ka ɗebe ma 'yan luwaɗi albarka. Allah ka ƙasƙanta 'yan luwaɗi, ko yanzu sun ƙasƙanta, Allah ka ci gaba da ƙasƙanta su. Duk inda ɗan luwaɗi ya sa kai, Allah ka haɗa shi da baƙin ciki. Ga dawowa, Allah ka haɗa shi da musiba. Allah kakka bar 'yan luwaɗi su zauna lafiya. Allah kakka bar 'yan luwaɗi da daɗin rai. Allah kakka bar 'yan luwaɗi da walwala. Allah ka kewaye su gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, dama da hauni, ko ina ka buɗa musu hitina da bala'i. Allah kakka bar su zauna lafiya. Allah ka karya mana su wanda ka karya Fir'auna. Duk wanda ya ɗaure mana luwaɗi gindi cikin jihar Sokoto, Allah ka karya shi. Allah ka karya shi. Allah ka karya shi.
Allah ya biya. Allah ya biya.
Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala, la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama al-mukhannathina min ar-rijali wal mutarajjilati min an-nisa'i. To yanzu kuma ce Bello ya ɓaci mutane. An karɓi wannan hadisin ne daga Abdullahi ɗan Abbas, yarda Allah tabbata gare su. Wa'inda kaga Bello Yabo ya shiga Yabo. Yabo fa. Yanzu cibiyata tana ina? Kabarin ubana yana ina? Na uwata tana ina? Duk kakanni na tun kafin bayyana mujaddidi zuwa ubana, wallahi duk kaburran suna nan cikin garin Yabo. Amma kaga ba su tsira ba, har kaga tunanin wani mutumin banza ya tsira da gare ni. Wallahi ko saba ma Allah girma ne na faɗuwa ga Bello Yabo. In kana son ku zanna lafiya da Bello Yabo, bi Allah. Sannan na sha faɗi ni ce duniya ba mai sauƙin faɗa, ba mai daɗin faɗa kamar mai wa'azi. Kun san dalili? Mai wa'azi ne kuke faɗa da shi ya ce kaza baya da kyau. Ba iyakar da annan ba da ya sha ma kai. Yanzu a ce Bello Yabo ya sha ma 'yan luwaɗi kai ko? Sai su taho su ce kai, shi duk wanga ta'annati da aka yi mana cikin gari ba akan luwaɗi ba? Allah ka shaida mun tuba don ka kuma don ka ba don Bello Yabo ba. Allah mun tuba daga luwaɗi da yau ba mu komai. Ku saurara ku ja kuma gobe Bello Yabo zai cewa kun kwashe mai kafafu. To amma wai ba a barin laifi kuma Bello Yabo bai da halin karanta ayar Qur'ani ya fassara. To duk duniya wa adda wannan iko? Duk duniya wallahi ba mai wannan iko. Duk, nice muku duk duniya wallahi ba mai wannan iko. A ce masu laihi su bar laihi mana ajiya shi, to shi mahaukacin da ka faɗa yana ɓaci ɓaci gobe wa zai koma ɓaci? Ko ba ya kata annan ba?
Amma masu laihi ba su bar laihi ba, suna can suna cin karensu ba babbaka. Duk inda wani ɗan yaro mai farar fuska yake da 'yan manyan duwayu sun rakaɗe shi, kuma wai a bar wa'azi ana cewa a bar luwaɗi. Shi abbabu walla garbar gardama ɗa da uba. Kaji. Kuma yau aka shi Bello Yabo kasusuwa ne da nan har ƙarnin ga ya ƙare ba za a fita daga wa'azin ga na Bello Yabo, ba zai mutu ba har ƙarnin ga ya ƙare. Har ƙarshen ƙarnin ga wallahi Allah ya riga ya sa maka kasusuwan albarka. Shi abbakin cikin su. Su haɗi a saurare su, Bello Yabo ya haɗi a saurare, amma ya saurare ta Bello Yabo bisa ga tasu. To shi abbakin ciki. To ya za ku yi? In gwamnati ta yi min ni'ima ta amshi abitta. Ilimin in na gwamnati na ta amshi abitta. In ilimin na wani na ya amshi abinai, sai a bar Bello fanko. Ah! Sai mi? Abinda an naku ga hannuna na baku abinku. To kuna biya ta bashi? To mi ruwanku da ni kuma? Ku yi lalura ku bari in yi tawa. Miro, ni ban ma taɓa damuwa da ku ba. Amma maganar Allah kan maganar Allah ba a barin faɗin maganar Allah. Hadisi ingantacce na manzo Allah ba a barin faɗi nai. Amma kuma shi zage-zage wannan tabbas ban taɓa musantawa ba, zage-zage ko shekarun jiya na faɗi ko? Wannan ajizanci ne na bil'adama, da Bello Yabo da wanda ba Bello Yabo, duk wanda kun ka ji yayi zagi wannan kasawa ce ga bil'adama. Kasawa ce ta ɗan adam. Zage-zagen da Bello Yabo kai shi ke nuna ɗan adam ne ajizi. Kasawa ce. Kamata a ce Bello Yabo ya karanta ayoyi ya fassara, ya karanta hadisan manzon Allah ya fassara. Amma zagi, in kun ka ji an yi zagi, kasawa ce. Ban taɓa musanta wannan ba. Ajizanci ne na bil'adama zagi. Ajizanci ne. Ayar Qur'ani ya kamata a karanta a fassara, a karanta hadisin manzon Allah a fassara. Shi aikin Bello Yabo, muna roƙon Allah kuma ya tsaishe mu ga yin haka nan. Ko ɗanka ka zaga daga baya sai ka yi nadama balle wani. Haka yi ko ba haka yake ba? Ba abin da ke sa zagi illa ɓacin rai. In rai ya ɓaci, na karanto muku, na yi muku ishara, kun diba Muslim ɗin da ni baku shekaran jiya? Kun ga hadisan ko ba ku gane su ba? To, kasawa ce. Manzon Allah shi da kai ne sai da ya nemi uzuri wurin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai gidan Bello Yabo, malamin Bello Yabo, manzon Allah shi da kai ne sai da ya nemi uzuri wurin Allah. Allah, ka sani Muhammadu mutum ne kamar sauran mutane, yana fushi kamar yadda sauran mutane suke fushi. Ya Allah, in ni yi fushi ni zage wani, in ji manzon Allah, ko ni tsine ma wani, ko ni wa wani bakar addu'a akan fushin zuciya, Allah ka maishe ta kaffara da rahama da tsalkaka ga zunubai nai. Haka manzon Allah ya ce. Ashe ya nuna manzon Allah na fushi ya yi zagi ko bai yi? To in manzon Allah ya yi fushi, fushi ya sa manzon Allah zagi, don Allah ba kowa Bello Yabo uzuri in ya yi fushi ya yi zagi? Sai a ɗauka ajizanci ne na Bello Yabo da sauran ɗan adam duka. Duk wanda ka ji ya zagi, wannan kasawa ce, ba ƙoƙari ba ne. Shi a bambancin Bello Yabo da sauran malamai. Wani malami in yayi kure, baki ne bai iya buɗa ya ce na yi kure. Bello Yabo wallahi ban jin nauyi ku tara duk mutanen duniya in ce abu kaza da ne kuskure ne. Yana rage wani abu ga daraja ta? Bai ragewa. Don haka ku ji ta ga baki na, zage-zagen da Bello Yabo ka yi, wannan kasawa ce ta Bello Yabo. Ba ƙoƙari ba ne. Kasawa ce. Manzon Allah kai ne sai da ya gitta uzuri ga Ubangiji game da zage-zagen da ya kai. Amma abin da nika so kuwa Bello Yabo ɗahiri, mai gidan Bello Yabo ya zaga saboda ɓacin rai. Don haka in kun ka ji Bello Yabo ya zaga, ku ce wayo dan ba ku cin mallamin can ya bushi iska, sai ku yi mai uzuri. Ina fatar kun fahimta. Amma masu jawo a yi zage-zagen su ba abin nan da ke sa a zage su kuma. Shikenan. Don Allah kana zuwa ka yi sallar azzuhur ko nafila, bayan ka yi sallar azzuhur Bello Yabo ya zage ka? Amma yanzu a ce ga kanan ka jawo yaro ƙarami, bawan Allah musulmi mumini, bai da wayo, ka yi amfani da ƙurciya tai ka lalata ɗan mutane, ka halaka shi. Yanzu waɗannan yare NJSS, JSS ta Yabo, don Allah yanzu duk da yake ba ɗiyana ba ne, amma ɗayan 'yan uwana ne. Akwai ciwo ko babu? To yanzu in ni tashi waɗanda na yi ma yaran ga hakan ga albarka zan sa musu ko tsine musu ya kamata in yi? Kaga dole mu tsine musu, mu zage su, mu yi musu baka addu'a saboda ɓacin rai. Don haka ku bar yin abin da ke zafafa zukatan masu wa'azin ku, su sai su bar zage-zagen. Amma yanzu ka diba mutum ne wai ana cewa liwaɗi bai da kyau, liwaɗi bai da kyau, sai ka tai cikin masallaci ɗaki Allah ka yi liwaɗi. Wato kenan duk abin da aka yi kenan ko? Sannan gobe ka ce ba mu zagen ka. To Allah ya shiryar da mu.
Amin.
Wa ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, an karɓi wannan hadisin daga Abdullahi dan Abbas, yadda Allah tabbata gare su. Dan Abbas ya ce la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya tsine ma. Manzon Allah na tsinuwa ko bai? To bari mu ji, kafiri ya tsine ma ko musulmi? Ya tsine ma al-mukhannathina minar rijali, mai kama da mata, daga khuntha an ka samu mukhannathun, mai tagara irin ta mata, mai tagara, mai yin sifa irin ta mata, minar rijali, daga cikin maza. Wannan kafirai ne ko musulmi? Musulmi ne, amma kuma saboda laifinsu manzo Allah ya tsine musu albarka. To faɗi, zan faɗi yadda Abdullahi dan Mas'ud ya ce, mali la al'anu man la'anahu Rasulullahi. Me ya same ni da ba zan tsine mu wanda manzo Allah ya tsine ma ba? Mai yin sifa, sifa ɗaya fa, mai yin sifa irin ta mata daga cikin maza, namiji mai sifa irin ta mata, manzo Allah ya tsine mai albarka. Ka sa sutura wadda kowa ya san wannan suturar mata ɗaya ke sa irin ta, ko ka karairaya jikinka kana tafiya da karairaya jiki, kana rawa da duwawunka irin yadda mata ɗaya ke irin wannan tafiya, ko kuma ka yi zama irin wanda mata ke yi, ko kuma magana irin yadda mata ke magana. Duk dai abin da ya keɓanta ga mata kawai, kai matsayinka na ɗa namiji ka yi, manzo Allah ya tsine ma albarka. Wal mutarajjilati minan nisa'i, haka manzon Allah ya tsine ma masu sifa irin ta maza daga cikin mata, mace mai siffa irin ta ƙatta. Magana, ai akwai yadda an ka ce mata su yi magana, ko su yi magana mai laushi, magana mai hankali irin maganar mata, sai ta yi magana irin yadda Bello ya buka magana, wai ita ko Bello ya buce. To manzon Allah ya tsine miki albarka. Ko ta sa sutura wadda kowa ya san wannan suturar maza ɗaya ke sa irin ta, ba ta mata ba ce. Yanzu misali mutum ya sa jeans, ya sa shirt, ya zanzare, sutura wace ce? Suturar maza. Sai ya ga mace, kila ma Aisha fa in baka yi annaya ba, wai ta ga Kiristiyana ko Ingozi ta yi, don haka ita ma za ta yi, sai ga Aisha ta sa jeans, ta sa shirt, ta zanzare. Karance da Allah ƙato ne, sai ta yi kusa ka ga 'yan kwamman mannon na hakan ga, sannan ka gano mace ce, ko ka ga 'yan kunne suna gano mace ce. To manzon Allah ya tsine miki albarka. Duk mace mai sanya sutura da take banta ga maza, ba sutura ɗaya ba, duk wata tagara wadda ta keɓanta ga maza mace ta yi, to manzon Allah ya tsine mata albarka. Don haka ya ku jama'a, dangane da wannan hadisin, ashe ana tsine ma masu laifi ko ba a tsinewa? Ya halatta a tsine ma masu laifi, amma ka ayyana ka ce Mallam Muhammadu wanda ya tagara irin ta maza Allah ya tsine mai, shi mun ka karanto ba cewa ba a yi. Amma ka ce duk namijin da ke siffa irin ta mata Allah ka tsine mai, ya halatta. Duk macen da ke siffa irin ta maza Allah ya tsine mata, ya halatta. Duk wanda ke luwaɗi Allah ya tsine mai, ya halatta. Ya halatta ko bai halatta ba? To ku ɗaga hannu mai addu'a, ku ɗaga hannuwa. Ya Allah, duk wani wanda ka luwaɗi Allah ka tsine mai albarka. Ya Allah, duk mai goyon bayan 'yan luwaɗi Allah ka tsine mai albarka. Ya Allah, duk mai ba da kariya ga 'yan luwaɗi Allah ka tsine mai albarka. Ya Allah, duk mai taimaka ma 'yan luwaɗi Allah ka tsine mai albarka. Allah, duk gungun ga uku ka tara su wuri guda ka saukar da bala'i a kansu. Mun yi laifi? In mun yi laifi ma a hukunta mu.
Allah shi biya.
Wa fi riwayatin, cikin wata riwaya, la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama almutashabbihina min ar-rijali bin nisa'i wal mutashabbihati min an-nisa'i bir rijali, rawahu al-Bukhari. Cikin wata riwaya ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya tsine ma almutashabbihina min ar-rijali, masu kama daga cikin maza, bin nisa'i da mata, maza masu yin kama irin ta mata, ko ga magana, ko ga tafiya, ko ga zama, ko ga sa sutura, ko ga aiki, ko mi dai kai irin tagaran mata kai namiji, manzo Allah ya tsine ma. Wal mutashabbihati min ar-rijali min an-nisa'i bir rijali, hakan ga mata masu yin kama da maza, duk macin da ke yin tagara irin ta maza, ita ma manzon Allah ya tsine mata albarka. Warwaito hadisin ya ce rawahul Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito. Don haka hadisin sahihi na ko da ifi? Sahihi ne. Allah ya ƙara tsira da aminci ga annabi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ar-rajula yalbasu libsatal mar'ati wal mar'ata talbisu libsatar rajuli, rawahu Abu Dawud bi isnadin sahihin. Shi kuma wannan hadisin an karɓo shi daga Abu Hurairah, yarda Allah tabbata gare shi.
Abu Huraira ya ce la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rajul, manzon Allah ya tsine ma namijin da yalbasu, da ke sanya sutura, libsatal mar'ati, suturan mace, sutura wadda take banta ga mata, manzon Allah ya sanya ta, manzon Allah ya tsine mai. Namiji ya sanya ta, manzon Allah ya tsine mai. Wal mar'ata talbisu libsatar rajuli, hakan ga manzon Allah ya tsine ma mace wadda ke sanya sutura irin suturan namiji, suturar take banta ga namiji, ita ma manzon Allah ya tsine mata. Da kun ga mace da wando da shirt ta zanzare, Allah ya tsine mata, tsinanna. Da kun ga namiji ya zan dan daudu ya tagara irin ta mata. To yanzu ka diba haku jama'a, tagara ɗaya manzo Allah ya tsine ma. To ina ga wanda ya mai da kai ne mace? Me an ka sani ga mace? Me babban aikin mata? Shine a sadu da su su biya bukatocin maza ko? To sai ka koma mace, ka mai da kanka mace. Yau don Allah, don Bello Yabo ya tsine ma kuma yayi laifi? Ko uwarka sai ta ɗebe ma albarka wallahi, ko ba Bello Yabo ba, ko uwarka ta jiya tana ɗebe ma albarka, ta san ta yi ruwan zahin banza. Ƙaton banza, ƙaton ƙato ƙato ƙato, kana warin balaga amma ka kwanta ka mai da kanka mace. Ƙato, ga ka da naka zakari. Shi wanda ya ce ya kwanta, ce ya kwanta shi ka fara hawa nai. In abin ƙwarai ne ya kwanta ka fara ya mai. Ba na ce ku yi ba fa. Sannan duniya akwai wanda ya rena ma wayo kamar wanda ya ce sun naka in hauka? Duniya akwai wanda ya rena ma wayo kamar iri nai? Eh, kana namiji, zo ka wani to gani tun da katifa nake. Kuma na yi ta baku formula kun ƙi aiki da ita, wasu tsoro kuka ji. Ku samu reza mai kada, ku kwalɗe ta kusa aljihu. In ya ce ka ce ranka ba matsala, ƙarhe nawa? 12n dare, ka ce ina nan tafi. 12n dare ka yi sitati ka tafi. Kana zuwa ka sai ka jinjina ta, sai ka bata ras.
Allah shi yarda.
Ka yanke ta. Ba ka yi jihadi ba? Wallahi ka yi jihadi, za ka samu lada. Kawa manzon Allah faɗa da maƙiyi Allah. Ka yanke. Kuma ni ce duk wanda ya yanke zakarin wani babba, ban sun na talaka, ni na babba nika so. Duk wanda ya yanke zakarin babba ya kawo in bashi rabin miliyan, 500,000 nisa. A kawo wani magani nika son haɗawa da zakarin. Allah ka shiryar da mu. Rawahu Abu Dawud bi isnadin sahihin. Imam Abu Dawud ya rawaito shi da isnadi ingantacce. Bari mu isuwa. Bai shiga ko? To ai ko yanzu dai ya ba da ma'ana. To abin da na faɗi daidai, Allah shi bani lada da ni da ku da kun ka saurara. Don haka liman ka jiya garin ku akwai 'yan luɗu. 'Yan izala Yabo kun jiya akwai 'yan luɗu da yawa Yabo. 'Yan salafiya Yabo kun jiya akwai 'yan luɗu garin ku. 'Yan ƙadiriya Yabo kun jiya, ƙadiriya ta yadda da luwaɗi? To 'yan ƙadiriya Yabo kun jiya Yabo akwai 'yan luwaɗi. 'Yan tijjaniya Yabo kun jiya akwai 'yan luwaɗi Yabo. 'Yan shi'a Yabo kun jiya akwai 'yan luwaɗi. Sarakunan gargajiya Yabo kun jiya akwai 'yan luwaɗi. 'Yan siyasa Yabo kun jiya akwai 'yan luwaɗi. Malaman addini Yabo kun jiya akwai 'yan luwaɗi Yabo. Duk wani jami'an tsaro, 'yan sanda da civil defense da duk wani wanda a jami'an tsaro, kun jiya akwai 'yan luwaɗi Yabo. Inda gaske kuka yi, ku tashi tsaye ku yi faɗa da su. Kun jiya yanzu an bar ruwa-ruwa, yanzu ta wuce ruwa-ruwa, Allah ya to ya ta barke, kware ta barke. 'Yan luɗu sun kai Yabo kuma da yawa, kamar yadda sun haka kowane gari. Don haka in dai da gaske kuka ku tashi ku yi faɗa da su. Liwaɗi abin ƙwarai ne? Yanzu ku diba, damana ta yi nisa, gashi na har yanzu shikka bata tsayu ba. Eh, in bancin rahamar Allah muna tunanin ma Allah shi ruwan sama. To kuma wai kuma mu kama bakunan mu masu ɓanna su jawo mana bala'i. Yanzu wannan fari ya tsaya ga gonakin masu liwaɗi? Har gonakin limamai da malamai da ahli sunna da 'yan salafiya da 'yan wa, duk babu gonar da an kai ruwa. Don haka ashe wajibi na in kun ga mai laifi ku tashi ku kame hannu na, inji manzon Allah, domin a gudu tare a tsira tare. Don haka jama'a, Allah ya barrantar da Bello Yabo abin da ya shaida game da mutanen garinsu, ko ya Bello Yabo ya yi kunya. Ya Allah, yadda ka barrantar da ni, Allah ka barrantar da ni sauran garuruwa. Na ce ko ina akwai su.
Allah, duk inda mai luwaɗi yake, Allah ka tona mai asiri. Allah, yadda ka tona ma 'yan luwaɗin Yabo asiri, ka tona mana nan Sakkwato asiri. Ka tona mana Gwadabawa asiri. Ka tona mana Kware asiri. Ka tona mana Dange Shuni asiri. Ka tona mana Wamakko asiri. Ka tona mana Bodinga asiri. Ka tona mana Tambuwal asiri. Ka tona mana Kebbe asiri. Ka tona mana Tureta asiri. Ka tona ma 'yan luwaɗin Isa asiri. Gobirawa na Sabon Birni can ma akwai su. Ka gaba Gobiri ya haimunta. Akwai su. Akwai su Sabon Birni, 'yan luwaɗin Sabon Birni, Gobirawan nan masu taɓa ta, Allah ka tona musu asiri. Allah, na Raɓa su ma Raɓa akwai su, Allah ka tona musu asiri. Sai ina? Gwaranyo akwai su, Allah ka tona musu asiri. 'Yan luwaɗin Wurno akwai su, Allah ka tona musu asiri. 'Yan Tangaza akwai su, Allah ka tona musu asiri. Gudu akwai su, Allah ka tona musu asiri. Silame akwai su, Allah ka tona musu asiri. Sokoto North da South akwai su, Allah ka tona musu asiri. Sai ina kuma? Illela akwai su, Allah ka tona musu asiri. Gada akwai su, Allah ka tona musu asiri. Shagari akwai su, a ba makwabtan Yabo na ba? Shagari ɗaya ya buta. Bari mu goya ta ko mai mata nata. Shagari akwai 'yan luwaɗi, Allah ka tona musu asiri. Sai ina kuma? Binji akwai su, Allah ka tona musu asiri. Sai ina? Na faɗi North da South, ba na headquarter take ba? Isa, na faɗi Isa. Kware, na faɗi Kware. Gwadabawa na faɗi. Allah dai da inda mun ka faɗi da inda ba mu faɗi ba, duk inda 'yan luwaɗi suke, Allah ka tona musu asiri.